Tun harkon musulunci suka musulunta su. Sai yake cewa lalle ne su fa sun kasance mutane ne masu zukata da take cike da imani da kuma son gaskiya. Daman ka san shi wani za ka samu daman shi yana neman gaskiya same ta. To duk lokacin da Allah haɗa shi da ita sai ya ƙoƙarin binta. Dama wannan abu ne wanda ake so kullum mutum ya sa a ran shi, ka zama mai neman gaskiya, ka yi ƙoƙarin wato fatan Allah datar da kai da gaskiya. A kullum ka yi fatan cewa Allah datar da kai ka gane addinin gaskiya, ka gane wato hanya madaidaiciya domin ka bi ta. To kada ka zamo kana yaƙi da gaskiya ko kana faɗa da gaskiya, kana faɗa da addini, sai ka isko Allah ya jarabe ka da shiga yanayi na jarabawa, ka kai ta fama da matsaloli ga addini da matsaloli na rashin wato shiga hanya madaidaiciya. Amma idan kai kasa a zuciyarka cewa kai kawai gaskiya kake bi, ba ruwanka da bin wane da wane ko su wane ko kuma kaza su wane, kawai gaskiya kake nema, duk inda gaskiya take nan zaka shiga. To irin wa'annan su Allah ke datar da su daman da hanya ta kware ke, hanya ta daidai kenan. To wannan shine abin da mutum ya kamata ya zamo a rayuwar shi. To shi yasa ya ce dama sun kasance mutane ne masu wato kwaɗayin, wato masu son gaskiya, wanda suke cike da wato fatan su samu hanya madaidaiciya. Allah ya datar da su kai tsaye suka musulunta, domin daman shi asalin ɗan adam wato Allah halitta shi ne don ya yi imani da shi, ya kuma karɓa mishi, ya kuma bauta mishi ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. To don haka idan aka gurɓata wannan aƙida tashi ne sai ya tashi da wata aƙida ta daban. Amma asalin mutum da an sanar da shi Allah ya ce, aka sanar da shi annabi ya ce, aka ɗora shi bisa ga hanya ta ƙware, to zai yi ƙoƙarin bi, saboda fitara ce Allah ya halicci mutum a kai. To idan aka gurɓata mishi asalin fitarar shi ne sai ka ga ya lalace, ya bi wasu hanyoyi da ba su dace ba. To haka ɗan adam shike. To Allah ya datar da su kai tsaye da suka ji kira na addini suka fahimci gaskiya, sai suka ba da gaskiya, suka imani da Allah, suka yi imani da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka dai ya ce Ammar da babansa Yasir da mamarsa Sumayya sun musulunta tun harkon musulunci kenan. Sai ya ce su sun kasance mutane ne masu wato zukata wanda suke cike da wato imani da kuma son gaskiya. Haka dai wato labarin musuluntar tasu ya yaɗu a cikin garin Makka. Yanzu sun musulunta, don haka labari zai yaɗu cewa Ammar da mamarsa da babansa duka sun musulunta, za a ji labari. Shine ya ce don haka labarin musulunta su ya yaɗu a cikin gari, kowa ji cewa ai sun musulunta da Ammar da uwayen shi. Yanzu uwayen gidansu za su ji, sai a fara gwagwarmaya kenan, saboda suna ganin su ne masu gidansu, su ne masu ƙarfi a garin Makka, su baƙi ne, ya za su musulunta su bi annabi, su da an mayan gari ba su musulunta ba sai su. Da haka sai a fara wato taƙaddama. To shi yasa ya ce yanzu labarin musuluntar su ya bi gari, an ya yaɗu a cikin garin Makka, an ji cewa sun musulunta wa'annan mutane. Har labari ya kai ga Banu Makhzum, wa'anda su ne suke ba wato Yasir wato baba Ammar kulawa a garin Makka, wanda Abi Huzaifa shine baban Huzaifa wato dan Mugira, yake a cikin wannan kabila ta Banu Makhzum kamar yadda muka ji a darasin da ya wuce. Yayin da suka ji labarin musuluntar su, shi Yasir da matarsa ita ce Sumayya yar Khayyat da kuma ɗansa wato shine Ammar ɗan Yasir kenan, ɗan Amir. Lalle Banu Makhzum sun fusata, fusata mai tsanani sosai. Haka sun yi wani irin fushi matuƙar gaske, wato sun ji cewa sun musulunta, to da haka suka fusata, suka hargutsa kenan, suka damu cewa don me za su musulunta a matsayinsu na wato masu musu hidima, a matsayinsu na baƙi ba 'yan gari ba, a matsayinsu na masu rauni ba masu faɗa a ji ba, su musulunta su bi annabi kai tsaye ba tare da shawarar uwayen gidansu ba. To sai suka ga lalle sun ɗauko hanyar da za a yi wato gwagwarmaya kenan. Da haka Banu Makhzum da suka ji wannan labari, wanda shi Abu Huzaifa ɗan Mugira shi yake cikin wato family nasu, kuma shi yake kula da wa'annan family na su Ammar, to sai suka ga to yanzu bari su ɗauki wato mataki a kai. Sai suka shiga abin da ake cema wato ƙahar wando guda kenan. Da suna zaman lahiya, ana zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa da amincewa da kuma wato fahimtar juna.
Kamin su musulunta. Yanzu an sun musulunta, sai abu ya sake, wato salo sai ya canza. Za a dawo a koma adawa da su, a koma rigima, a koma azabtar da su da sauransu. To wannan haka lamarin ya kasance. To da haka labarin musuluntar su Ammar ya yaɗu a cikin garin Makka, aka ji labari, wanda har su Banu Makhzum wanda suke da kulawa da su suka ji labarin musuluntar su. Wannan abu ya tada musu, wato ya ɓata musu rai kuma ya bakanta musu. Sun fusata, sun yi fushi akan wannan. Wato ya ce sun yi fushi matuƙar gaske. Daga nan har ma suka fara azabtar da su, shi Ammar da kuma su wato uwayensa, saboda su yi ridda su bar addinin musulunci. Kasancewar sun ji sun musulunta, sai suka ɗauki matakin wato yi musu azaba, su riƙa azabtar da su, su riƙa zaluntar su, su riƙa cutar da su, kawai dan dai su ji zahi, su ji wahala, su dawo su bi addinin su na gargajiya kenan. Wanda su kuma sun riga sun fahimci gaskiya, sun yarda da annabi, sun yi imani da shi, to babu wato sauran kuma su dawo su ce za su kafirce. Sun yarda duk wahalar da za a yi musu, duk azabar da za su sha, su yi imani su ci gaba da wato ba da gaskiya kenan. Yau dai mura da dama ta ɗan yi sauƙi, ba kawai jiya ba, wanda jiya mai yawa ma da ita kenan. To yau Allah kawo sauƙi, sai mu ci gaba kenan. To sai ya ce wato sun ci gaba da azabtar da su, su wannan Banu Makhzum suka fara azabtar da su Ammar da uwayen shi, wato dan kawai su kafirce su bar wato biyar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shi da sahabbansa, su dawo su bi addinin uwaye da kakanni kenan. Daga nan sai malam ya ce musu ɗaliban nasa, ya ce ma ɗalibansa, ya ku ɗiyana, ku sani su wato su Ammar sun kasance wasu mutane ne, wato wasu mutane ne su da ba su da wani ƙarfi ko wata dubara a cikin garin Makka, ba su da wani faɗa aji, ba su da wani matsayi babba ta yadda za su iya kare kansu ko kuma su wato ɗauki mataki a kansu. A su mutane ne masu rauni, sannan kuma suna da uwayen gida, ga su baƙi ne. Da haka kuma annabi da sahabban shi ba su da ƙarfi a wannan lokaci, addini farkon shi ne ake kenan, ba yadda za shi. Kafirai suna da kuɗi, suna da mulki, suna da faɗa aji, suna da taron dangi. Da haka duk wanda yake mai rauni to shine za su ci gaba da azabtar da shi. To don haka suka ci gaba da azabtar da Ammar da uwayen shi don kawai su yi ridda su bar addinin su, wato su bar biya annabi da sahabbansa, su dawo su bi addinin uwaye da kakanni, wato wanda aka saba na gargajiya, shine bautar gumaka. Sai ce daga nan sai malam ya ce ma ɗalibansa, ya ku ɗiyana, ku sani su Ammar sun kasance wasu mutane ne da ba su da wato wani ƙarfi ko ma wata dubara in ba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Kenan da haka yanzu babu yadda za su yi, su dai sun riga sun musulunta, sun bi Allah, sun bi manzon shi, to kuma sai wanda aka yi da su. Don haka sun ɗauki ɗamara ta haƙuri da juriya akan duk abin da zai faru a kansu. Da haka ba su da ƙarfi ko dubara sai zuwa ga Allah Maɗaukin sarki, abin da ya hukunta musu sun yi haƙuri, wato sun karɓi ƙaddara su kenan. Da haka suka mai da lamarinsu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki akan jarabawar da ya yi musu, domin kuwa wato domin ya ga ƙarfin imaninsu da kuma wato ya ga kuma yawan hankurinsu. Sun yi haƙuri, sun jure, sun mai da lamarinsu ga Allah. Sun san wannan jarabawa ce Allah jarabe su, wato za su haɗu da hushin kafirai saboda sun musulunta, ga su mutane ne masu rauni, ba masu ƙarfi, ba masu faɗa a ji ba. Da haka da wannan ta faru suka ga an fara azabtar da su, kuma annabi da sahabban shi ba su da yadda za su yi balle su ba su kariya, kasancewar harkon lamari ne, harkon musulunci, babu wasu wato mutanen da za su iya tallafa musu. Da haka haka aka ci gaba da azabtar da su Ammar da uwayen shi a cikin garin Makka kenan. To kafirai haka suka ci gaba da azabtar da su, suka yi haƙuri, suka mai da lamarin su ga Allah maɗaukin sarki, saboda sun san ba su da wata dubara ko wani ƙarfi idan ba abin da Allah ya musu ba kenan. Da haka sun yi haƙuri, sun mai da lamarin su zuwa ga Allah, sun yarda da abin da Allah ya jarabce su da shi kenan. Shi ne ya ce sun mai da lamarin su zuwa ga Allah maɗaukin sarki akan jarabawa.